Yadda za ku bibiye duk abubuwan da wani yake yi a WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani daki-daki, step by step, yadda za ku bibiye duk wani wanda kuke so ku bibiya a WhatsApp. Wannan bidiyo din na yi for educational purpose ne, domin taimakawa iyaye da sauran waɗanda kuke da haƙƙi a kansu, kuke son ku dinga ganin shin suna yin abin da ya dace a WhatsApp ko ba sa yin abin da ya dace. So idan kana so ka dinga bibiyan irin yaran ka ɗin nan, waɗanda ƙananan yara waɗanda kake son ka dinga ganin abubuwan da suke a WhatsApp, shin alkhairi suke ko kuma ba alkhairi ba. To a wannan bidiyo zan muku bayani yadda za ku dinga yin wannan cikin sauƙi a cikin WhatsApp, babu wani wahala. So the first thing da za ku yi, already dama wayan yaron ka yana hannunka, sai ka ɗauko wayan shi a hannunka ka riƙe shi. Bayan ka riƙe shi, sai ka yi abubuwan da zan nuna muku a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu shiga kan WhatsApp ɗin muku ga abin da zan nuna muku, fara sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin mutane da yawa su amfana, iyaye su amfana da wannan bidiyo ɗin. Sannan kada ku manta ku yi liking wannan bidiyo ɗin. Duk mai son ya dinga bibiyan mu zai iya subscribing ko following ɗin mu a wannan page namu domin samun sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Muna koyar da abubuwan da suka shafi digital skills, graphic design ne, su video editing ne, su abubuwan content creation ne, digital marketing ne, duk muna koyarwa a waɗannan shafukan namu. Mu je da nuna muku yadda za ku fara bibiyan duk wanda kuke so ku bibiya a WhatsApp ɗinku. Kamar yadda kuke gani, yanzu na shigo kan WhatsApp ɗin yaro na. Misali yaron ki ne ko yaron ka ne wanda kake so ka yi amfani da shi. So bayan ka shiga WhatsApp ɗin shi, sai ka je kan nan alaman nan digon nan guda uku. Bayan ka danna, sai ka je kan inda aka sa link devices, sai ka danna kan link devices. Kun ga yanzu ba abin da na yi linking ko? So sai ka danna kan link a device. Bayan kun danna kan link a device, zai ce muku use mobile data. So sai ka danna kan use mobile data ɗin nan. Bayan ka danna, kun ga nan wajen da kuke gani, zai ce ka yi linking. Nan wajen za ka ɗauka hoton device ɗin ka. Kai naka hoton device ɗinka za ka ɗauka a nan wajen. Idan ko baka da wani, baka son ka yi amfani da QR code, wannan su ake kira da QR code, zan nuna muku shi. Ko kuma ka yi amfani da wato nan use with phone number instead, sai ka yi using phone number ɗinka. So amma mu za mu yi amfani da QR code ne. Bari na nuna muku yadda za ku yi amfani da QR code. Yanzu sai ka ɗauko wayanka. Bayan ka ɗauko wayanka, kai kuma a maimakon ka sa phone number ɗinka, mun san nan phone number ake sa, to a maimakon ka sa phone number, sai ka danna wannan alamar digon nan guda uku. Zai ce maka link as companion device. Bayan ka danna link as a companion device, bari ku ga abin da zai fito muku. Abin da nake ce muku da QR code, kun gani yana generating QR code. Wannan shi ake kira da QR code. So yanzu idan duk wanda ya yi linking wannan code ɗin, zai kai shi zuwa, bari na yi linking ku gani. Sai in ɗauko ɗayan asalin wayan yaron nan wanda nake so na yi linking device. Sai na zo, kun gani kamar yadda kuke gani, kun gani yana login, kun gani har yayi. So yanzu bari na nuna muku. Duk abin da ke kan WhatsApp ɗin yaron nan nawa duk yana nan a kan wayana. Kun ga wayana nan, gashi nan kuna ganin komai duka. Yanzu duk abin da yaro na yake yi zan iya ganin shi a wayana. Ba sai a wayan shi yana yin, zai ci gaba da yin abin shi yadda yake so ya dinga yi, ba wani ba zai ma san ina dubawa ba. So duk zan dinga gani komai, duk abin da yake yi, chatting ɗin ne. Kai ni ma zan iya ma chatting ɗin, na yi reply ɗin wasu misali. So misali idan ma kana social media manager wani, idan kana baka da aiki, su kana da aiki sosai, kana son wani ya dinga maka managing WhatsApp, za ku iya yin wannan. So wannan hanya ne mai sauƙi kuma zai taimaka wa ma social media managers waɗanda suke da contact da yawa, ba sa samun suna reply ɗin mutane. To duk wannan abu zai taimaka muku sosai wajen ganin cewa wani za ku iya ba wani ya dinga muku wannan aikin. Ya ku ce to muna so ka dinga mana managing groups namu da sauransu. To duk zai dinga ganin komai, har status ɗinka. Idan ka sa status zai iya gani, amma shi dai ba zai iya sa status ba. Yanzu ni mai wannan ba zan iya sa status ba. Dole wanda zai sa status sai dai asalin mai number. So kun ga waɗannan duk hanyoyi ne wanda zai taimaka sosai. Komai da kuke gani, har kira, idan ma ya kira a nan duk zan ga kiran shi. So wannan shine hanyar da za ku iya ganin duk abin da yaranku suke yi ko waɗansu waɗanda kuke da suke ƙasan ku, kuke son ku dinga ganin abubuwan da suke yi. Kuma kana yin linking ɗin nan, shikenan za ka iya komawa gida ka je ka ta zaman ka, ko da a ce kuna waje kun yi nisa, ƙila kun ma bar gari, shi yaron ka yana Kaduna, kai kana Abuja, duk za ka iya gani. Sai dai idan har shi ne ya yi wani abu, Zai iya kulle layin ka ya ce to bai son ya dinga ganin abin da kake yi. So akwai yayin da shi ma za a yi insha Allah, maybe a video na gaba idan na ga kuna so za a yi video akan wannan shi ma daban. Zai iya cewa to ba na son dinga kowa yana ganin abin da nake yi, so zai iya kullewa. So wannan shine hanya mafi sauƙi. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi mana sharing wannan video ɗin, sannan ku yi subscribing ga channel ɗinmu, sannan ku yi sharing. Mutane da yawa suna buƙatan wannan, musamman iyaye mata da maza duka suna buƙatan wannan su dinga a wajen yaransu. Dan Allah ku yi sharing wannan video ɗin ya tafi sosai sosai, ya tafi mutane su dinga su amfana sosai. Duk mai tambaya zai iya tambaya a comment section insha Allah. Idan na ga amsan, in na ga tambayoyinku, in Allah ya yarda zan ba da amsa. Duk wanda ya yi min tambaya zan yi ba da amsa. Idan video za a yi zan maka video. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.